Mun sha gaya muku, ku daina gaggawan aure ba kwa bincike. Addini da Annabi ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, in ya zo muku wanda ku yarda da addininsa da bi'arsa, ku aura masa yarku. Ku rinka auren masu addini. Yanzu ina za ki ji rayuwa mai daɗi da mijin da baya sallah? Baya sallah, baya sallah, ina za a ji daɗin rayuwa? Yanzu wannan mutumin da yake baya sallah, me bambancinsa da jaki? Ka zo ka yi mai biyayya da ladabi, ka miƙa jikinka gare shi, sai ka ji ba daɗi. Wannan mata ta yi ƙoƙari. Ina baki shawara kamar haka: a ci gaba da yi masa wa'azi, a ci gaba da faɗakar da shi, ko da ya kama a yi faɗa ne da shi ya yi sallah, a yi faɗa da shi ya yi sallah. Kuma ki samu ki ja 'ya'yanki jikinki don kada ya koya musu rashin sallah. Ku yi ta bugawa da shi, ana zaman auren a sashi ya sallah a dole. Amma in ta wayi gari kika gane gaba ɗaya ya daina yin sallah, baya sallah, to wannan kuma gaskiya ba laifi ba ne ki nemi ya sauwaƙe miki, ki je ki auri wani miji mai sallah. Ni ba zan ba da fatawa mace ta zauna a ƙarƙashin mijin da baya sallah ba. Wanda baya sallah kafiri ne ai. Yayi inkarin sallah, bai yadda da ita ba kenan. Duk da ma akwai saɓanin malamai akan ya musanta ne ko sakaci ya sa yi ko wani abu makamancin wannan. Da haka akwai haɗari. Kuma wannan mata, da Allah ku yi mata addu'a, Allah sa mijinta ya dawo yana yin sallah. Akwai wata mata ta bayin tambayan, take cewa wallahi malam, mutumin nan mamaki yake bani, za a zo a